Mutum ya aure domin ya kame kansa kada ya aikata zina. Wannan aiki ne na imani. Ya yi aure ne domin kada sha'awa ta ɗebe shi, ya zai fada a cikin zina. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce Allah ya yi alkawari ga duk mutumin da ya aure da irin wannan sifa, Allah ba zai hana shi abin da zai ci ya sha ya ciyar da iyalinsa ba. An dai wannan ce manufarsa. Ya yi aure ba shi ba wata mata in ba matar shi ba. Daman yana so ya kame kansa ne. To Allah ya ɗauki alƙawarin zai kare shi. Amma wanda ya aure kuma yana ɗan biye-biye, kaga ba alƙawari da Allah ba kenan. Allah ya tsare mu. Wal qiyamu bi huquqil iyali, da tsayawa akan haƙoƙin iyali, nema musu abinci, fita neman abinci, babu gajiya, ba gori, ba hantara. Allah na ta zuba maka lada. Allah na zuba maka lada. Duk mutumin da yake da iyali yana fita ya nemo musu abinci, Allah ba ƙaramin lada yake samu. Ba ƙaramin lada yake samu. In ka ɗauka kana ciyar da su ne saboda Allah, ba wai tirar bai bata kake yi ba. In an ɓata maka rai ka ƙi cefane, in an faranta maka rai ka yi cefane. Wannan ai trade by barter ne. To amma kai kana yi saboda Allah ne. Hukuncinka ba na an ɓata maka rai ko an gyara maka ba ne, a'a, inna ma nutimukum liwajhillahi. Eh, ana ciyar da su ne saboda Allah. Ka fita ka sha wahala ka nemi musu abinci. Na ci aikin banza kuna tabbaci na je na ta wahala. Na nemo abinci. Aikin banza, kana so su fita ne su nemo abincin ko me? Kar ka yi fushi. Akwai lada a ciki. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce abincin da ka kawo loma ɗaya matarka ta ci lada 10. Lada 10. Akwai wani malami daga cikin magabata sai sa matarsa abinci a baki kamar sau uku ko sau bakwai. Ita yana son irin ladan da nake samu. Amma kai ka kawo kana mita. Ba ku da aiki sai babu. An ce babu mai, an ce ba magi, an ce ba suga, an ce ba gishiri, an ce ba kaza. Sarakan babu. Haka ake ce musu ko? Babu laifi kawai mace faɗa idan tana almubazzaranci. Amma don a dafa a ci ba kai kake ba ciyarwa ba yi. Yana daga cikin shurutul istiqama guda 20 wanda shi Usman dan Fodiyo ya kawo su a yi ko? Ka yadda ba kai ne mai ciyarwa ba. Waye mai ciyarwa? Allah ne. Kai naka mai nemowa ne. Kai mandate ne kawai a gidanka. Ka fita ne ka je ka karɓo. Kamar yanzu a ce maka za ka je karɓo saƙo ne. Da ka bakin tasha akwai saƙo da za a kawo mun, ka karɓo mun. Kamar haka kake fa. Kai mai karɓo saƙo ne kawai. Ba kai ne mai ciyarwan ba. Mai ciyarwa shine wa? Allah subhanahu wataala. Don ka ya ce wannan yana daga cikin siffofin da zaka samu istiqama. In ji Shehu Dan Fodiyo. In dai kana son wata rana ka ce ihdinas siratal mustaqim, Allah ya karɓa ya dora ka hanyar siratal mustaqim, to ga abubuwa guda 20 da za ka yi. Daga cikinsu akwai wannan. Kar ka dinga jin kai ne mai ciyar da iyalanka. Kana musu gori, kana musu faɗi, kana musu abun nan, duk na ciyar da ku kun ci kun ƙoshi, kuna mun shegantaka. A'a, kar ka yi musu gori da ciyarwa. Ka musu dai faɗa akan abin da suke ba daidai ba. Allah shirye da mu. Wannan shi ma yana daga cikin rassa na imani. Malai ce birrul walidain, da yin biyayya ga iyaye, kyautata ma iyaye. Allah ya gafarta ma iyayenmu. Waɗanda suka rage da iyaye a duniya, kada ku yi fargajaji.
Ku tsaya ku yi abin da za ku yi tukuru don neman albarka. In kana ciyar da iyayenka, kana taimaka musu, ka dinga ɗaukan kai ne kake amfana, ba su suke amfana ba. Wannan shine zai taimake ka. Ba kai kake musu ba, su suke maka. Haka za ka ɗauka, sai ka ci riba. Amma ka ɗauka kai kake musu, to kaga wata ran sheɗan zai hana ka yi kenan. Allah taimake mu. Wa yadkhulu fihi, yana daga cikin wato shika-shikai na imani ko kuma rassan imani da ake samu su a gangan jiki, ijtinabul uquqi, nisantar faɗin maganganu marasa kyau akan iyaye. Allah ya tsare. Wa tarbiyatul auladi, da tarbiyantar da 'ya'ya, shi ma aiki na imani. Ka tsaya ka jure, wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha. Ka jure koya ma iyalanka tarbiyya ba ƙaramin aiki ba ne, sai ka dage. Ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Sai ka dage. Ina ka tafi, ina kika tafi, me kike yi, me duk ana tunanin a ɗora su a kan hanyar da ya dace. To sai mutum ya yi haƙuri, sai mutum ya daure. Shi ma aiki ne na imani. Wasilatul rahimi, da sadar da zumunta, shi ma reshe ne na imani. Kwanan nan muka yi ta karatu akan sadar da zumunci. Saboda haka sadar da zumunci aiki ne na imani. Wa ta'atu sada, da yin biyayya ga wanda Allah ya shugabantar. Duk wanda Allah ya shugabantar da shi a kanka, ka masa biyayya. Kar ka yi aikin sheɗan, ka tsaya kana kallace-kallacen wata ni'ima da kai Allah ya maka, kana ganin saboda kana da wannan ni'ima ba za ka ba da haɗin kai akan wancan ni'ima ba. Kowane mutum akwai inda Allah ya ba shi shugabanci. Yanzu ka ɗauki misalin cikin gidanka. Ko mun ƙanƙantan ga yanzu ka shiga gidanka, ai kai ne shugaba ko? Yanzu na mai gidanka a wajen aiki zai zo, ai ba zai shiga gidanka kai tsaye ba ai. Eh? Sai ka ba shi izini. Oga bismillah.